Kin san masana'antar mu ta mai gata ne. In ba kana da ubangida tsayayye wanda ya isa ya sa a yi da kai ba, ko kana da kuɗinka, to gaskiya ba inda za ka tafi. Maganar Allah kenan. Safara'u, kina da wani kwarjini wanda duk lokacin da kika fito kika yi abu a social media, sai abin yayi trending. Amma bari in gaya miki, the last one, wannan da kika fito kika yi, ba maganan trending ake ba, maganan tausaya miki ake ba. Wallahi duk wanda ke ga ya kafa hotonki da suna yana tausaya miki, wai so yake walakanta ki, so yake waɗanda ba su ga bidiyon ba su gani. Saboda a kullum a society mu, mutum baya taɓa kuskure, kuskuren shi ya wuce a yafe mishi. They can never forgive you. In ba su ƙara bully ko bullying ake cewa, su ƙara tunkuɗa ki, su tunkuɗa ki, ki je ki mutu. If you like, die. Abin da muke kenan a society mu. So shi sa na gaya miki, ko masallaci zaki koma da zama, wani sai ya zage ki. Safa, ba na ba da goyon bayan aikin da kika ce kin dina. Ki da ki zuciya mana. Ni karan kaina da na gama yawon tantance me yake tafiya a rayuwata, ban koma aikin ba. Safa, na dawo aiki na. Ni fa a zauna a ban shawara ma, a jawo ni a jiki, a nuna min ƙauna ne damuwan. Safara'u, ki yi lissafin kimanin wajen shekara 3 zuwa 4, mutum yana ƙunshe da wani abu a zuciyar shi wanda yake damunsa, wanda ko da wani lokaci ya kalli al'umma, ya kalli abin, sai ya ji abin ya taso masa. Lokacin da abin ya faru, bayan na dawo, ai na yi ƙoƙarin yin bayani a social media. Da na ga ina ta musu bayani a baki, in mun haɗu ba sa fahimta, sai nake musu bayani sai na zo na kafa live kamar bidiyo kamar haka, sai na yi bayani. Bidiyon nan bai kai 10 minutes ba aka kira ni aka ce ki sauke shi, kin ɗora bidiyo ne don mutane su gani su tausaya miki, waye zai tausaya miki? La la la, Safa, ba ki ga komai ba fa. Abin da ido na ya gani, kyara da tsana da walakanci tun daga sama har ƙasa, wallahi tallahi ba diya ba, ba diya ba. To ki janye kowa, baki da ubangida, baki da wani wanda zai kama maki sai Allah, sai kuɗin aljihunki. Safa, yarinya ce ke, shekaran ki nawa kwata-kwata? Abin da yasa ake ta yawo da wannan bidiyon da hoton ki, tsufan da ya nuna a fuskan ki yayi damuwan ya fi ƙarfin a ce, bai kai a ce tsufan nan ya bayyana a fuskan ki ba. So kake dakata mutane. Har yanzu mutane na ƙaunan ki, kun ci har yanzu stardom ɗinki yana tashi. Wasu sun yi abin da ya fi wa'annan, amma da yake suna da iyayen gida, ya kika ga abin har yanzu ana yi da su, amma manta da wancan shafin. So in baka da mado, baka da mai tsayawa sai Allah, baki da wanda zai baki shawara, baki da wanda zai jawo ki a jiki ya gaya miki rayuwa saboda yau da kuma abubuwan da suka faru, to ke ki zauna ki gaya wa kanki gaskiya. Gaskiya har ga Allah, Safara'u mutumiyar kirki ce ke, sai dai wanda bai san ki ba da from the beginning. Don wani jarabawa ya zo ya hau kanki. Yes, yarinya ce ki, dole zaki ɗauki wannan pressure ɗin, ki ɗauki zafin kiwaye da sauransu. Amma kuma ni ina ƙara gaya miki, har da waɗanda ba sa zama su gaya miki gaskiya. Kin yi losing masu gaya miki gaskiya, kin yi losing masu rarrashin ki, ce miki ga rayuwa yadda take, ga abin da ya kamata ki, ga abin da ya kamata ki. Takaitaccen labari na kenan, ko in ce ɗan guntu na waki a ciki. Sai na juya na ci gaba da rayuwata. Sai ya zama in aka ce min za a yi a wani abu, biki ko wani abu, ina so in je saboda in faranta wa mutum rai. Ko a garinmu zan je, zan bar duk abin da nake in je komai. Da na gane babu amfanin haka fa, Safara'u, daga ranar da na gano destination ɗina, na gaya miki na tafi wannan binciken da ba kowa ya ma san me yasa nake yin wannan abu ba a lokacin nan, 2025 na da 2026. Bayan na tafi wannan binciken na dawo, na rantsi miki da girman Allah,